A karo na uku cikin mako guda, bama-bamai sun sake fashewa a gundumar Ɗansadau da ke jihar Zamfara a arewa maso yammacin Najeriya, inda aƙalla bama-bamai biyu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne suka dasa, suka tashi a wasu wurare daban-daban a gundumar Ɗansadau da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar ta Zamfara. Wasu fashe-fashe guda biyu sun afku a kan titin Ɗansadau da Mallamawa da kuma wani a kan titin Malele, duk a gundumar ta Ɗansadau. Wani mazaunin garin, Nuhu Babangida, ya ce fasinjojin da ke cikin wata mota ƙirar Kanta da za ta je kasuwar mako-mako ta Ɗansadau a ranar Juma'ar nan sun tsallake rijiya da baya bayan da motar da ke ɗauke da hatsi ta tayar da bam ɗin. Babangida ya ce fashe-fashen da aka yi a kan titin Mallamawa da Malele sun tashi ne a lokaci guda, amma ba a samu asarar rai ba. Wannan dai shi ne karo na uku cikin makonni 5 da fashewar nakiyoyi da aka binne a masarautar Ɗansadau, wanda ya auku a ranakun Lahadi da Laraba da kuma ranar Juma'a. Jaridar Premium Times ta ruwaito yadda aƙalla mutane 12 suka mutu da safiyar Laraba bayan da wani bam ya tashi a wata gada a 'yar tashar Sahabi, wanda lamarin ya rutsa da su suna tafiya ne a cikin wata mota ƙirar Golf da ta wuce zuwa Gusau daga ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na safe a ƙaramar hukumar ta Maru. Sha'anin tsaro dai a jihar ta Zamfara na ƙara ɗaukar sabon salo, inda ko a makon da ya gabata, gamayyar 'yan sa-kai da jama'ar gari da sojoji a garin 'Yar Galadima a ƙaramar hukumar Maru a jihar ta Zamfara sun yi kukan kura tare da tunkarar 'yan bindiga, inda suka yi ba-ta-kashi a tsakaninsu. A yayin wannan fafatawar dai, gamayyar 'yan sa-kan tare da sojoji sun yi nasarar tarwatsa 'yan bindigar tare da kashe da dama daga cikinsu. Jihar Zamfara dai ita ce kan gaba da ta fi fama da matsalar 'yan bindiga a arewacin Najeriya, inda a 'yan kwanakin nan lamarin na rashin tsaron ke ci gaba da taɓarɓarewa a wasu sassan jihar, inda ko a cikin makon da ya gabata, ɓarayin dajin sun matsawa wasu manoma a yankin ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar, suna satar mutane domin karɓar kuɗin fansa, tare da amfanin gonaki da ma hana waɗansu garuruwan girbe amfanin gonakinsu. Gwamnatin jihar dai tana nanata irin ƙoƙarin da take yi na ganin ta kawo ƙarshen 'yan bindigar. Sai dai jama'ar da lamarin ke ciwa tuwo a ƙwarya na cewa har yanzu ba su ga wani sauyi ba.
Kai, bari gaka taka nan. Ku bari ko.
Ya zai yi yunkura ya ƙi yunkura.
Gyara mana aiki da Allah. Direboba kawai su bugo, ku bari ku bugo.
An ku hita na heko. Bari in jawo.
Mutane sai kawai.
Allah, a nuna mutane wata abin da Allah su nuna ko can wajajen wurin dutsen can.
Can ba shi ba ne 'yan wurin. Yan wurin ba shi ba ne can.
Can ƙarfi.
Bamba ce ma abin nan ba gwamnati.
Bamba ce. Tare muke da shi ba. Tare muke da shi ba.